Mahimmancin sahihan bayanan sirri ga samun nasarar faɗi tashin da yanzu haka ake yi na kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya ya fi gaban ananata. Sabon kwamandan rundunar tsaro da ba da kariya ga fararen hula ta Najeriya da aka turo jihar Zamfara, Kwamandan Muhammad Bello Ma'azu, ya dai jaddada wannan zance lokacin da ya karɓi ragamar jagorancin rundunar daga wanda ya gada a wani ɗan ƙwarekwarar biki da aka gudanar a helikwatar rundunar da ke nan Gusau. Kwamandant Muhammad Bello Ma'azu, wanda ya kalubalanci jami'an yanki da na yankunan ƙananan hukumomin rundunar akan su ƙara tanke ɗamara wajen sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata, musamman ta haujin riƙa bayar da bayanan sirri daga yankunansu, ya ce kiɗa ya canza, tilas kuma rawa ta canza. Ya yi alwashin tafiya da kowa bai ɗaya ba tare da nuna kowane irin bambanci ba, yana mai jaddada cewar zai gudanar da ayyukansu bil haƙƙi daidai da tane-tanadin dokokin rundunar da kuma tabbatar da ƙarfafa gwiwa ga waɗanda suka tsara aiki, kazalika da hukunta masu laku-laku da shi. Sabon kwamandan rundunar tsaron ta Civil Defense mai kula da jihar Zamfara musamman ya yi kira ga jami'an da ke yankunan da matsalar tsaro ta fi kamari a wannan jiha da su ƙara tanke ɗamara ta haujin riƙa turo bayanan sirri daga yankunan nasu, yana mai bayyana matsalar 'yan bindiga a matsayin babban ƙalubalen da ke gabansa a jihar nan, tare da bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yadda Allah za a cimma nasara. Tun farko a jawabinsa, kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense mai kula da jihar Zamfara mai barin gado, Commandant Athanasius Sparks, ya jinjina wa babban kwamandan rundunar na ƙasa da gwamnatin jihar Zamfara da shugabannin hukumin tsaro da 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki, kazalika da ƙanana da manyan jami'an rundunar bisa goyon baya da haɗin kan da suka bashi, tare da yin kira gare su da su ba da fiye da hakan ga wanda ya gaje shi. Sabon kwamandan rundunar tsaro da ba da kariya ga fararen hula ta Najeriya mai kula da jihar Zamfara, Kwamandan Muhammad Bello Ma'azu, ya yi aiki da akalla rundunonin hukumar da ke akalla jihohi 12 da ke sassa daban-daban na ƙasar nan da kuma helikwatar rundunar da ke babban birnin tarayyar Abuja, kafin daga bisani a turo shi jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau.